Shugaban Amurka Donald Trump ya ce akwai yiwuwar ya haƙura da yaƙin Iran ko da an cimma yarjejeniya ko akasin haka. A Najeriya, an shiga fargaba da zulumi a Jos, babban birnin jihar Filato, bayan da wasu ɓata gari suka nemi ta da hankali a sassan birnin biyo bayan ɗage dokar hana fita da gwamnatin jihar ta yi. An tsinci garwakin wasu bakin haure 'yan nahiyar Afirka su 18 a gaɓar ruwan tsibirin Lampedusa ta ƙasar Italiya. Da labaran kamar yadda suke. Shugaba Donald Trump ya ce Amurka za ta fice daga yaƙin da take yi a Iran nan da makonni 2 ko 3 masu zuwa, ko an cimma yarjejeniya ko akasin haka. Ga kaɗan daga cikin jawabin da shugaban na Amurka ya gabatar.
All I have to do is leave Iran, and we'll be doing that very soon. And they'll become
Abin da ya kamata a gare mu shine mu fice daga Iran nan ba da jimawa ba. Zan iya cewa nan da makonni 2 ko 3, domin mun samu nasarar cimma wasu daga cikin burukanmu. Mun ragargaza cibiyoyin sarrafawa da killace makamai masu linzami, tare da lalata hanyoyi da gadoji, kuma za mu ƙara lalata wasu. Amma ko an yi sulhu ko ba a yi ba, mun riga mun yi musu barnar da sai an yi shekaru 20 ba su iya farfadowa ba.
It doesn't matter whether they come or not. We've set them back. It'll take 15 to 20 years for them to rebuild what we've done to them.
Sai dai shugaba Trump ya sake wasu kalamai masu cin karo da juna game da ko yana shirin kawo ƙarshen yaƙin ko kuma zai rura wutarsa, inda ya yi kirarin cewa Iran ta nemi a sulhunta. To sai dai tuni Iran ta musanta haka. A wani sako da ya wallafa a shafin Truth Social a yau Laraba, Trump ya nuna tsatsauran matsayi inda ya buƙaci Iran da ta daina toshe mashigar ruwan ta Hormuz, wadda take da muhimmanci gaske ga samar da man fetur a duniya, inda kuwa ya ce idan kuma ba haka ba, Amurka za ta gargaji ƙasar ta koma yadda take a zamanin jahiliya. Wani harin da Isra'ila ta kai yankin Jina a birnin Beirut na Lebanon a safiyar Laraban nan ya kashe kwamandan Hezbollah Iraki Yusuf Hashim, kamar yadda wata majiyar tsaro a Lebanon ta shaida wa kamfanin dillancin labarai na Faransa. Wata majiya ta kusa da ƙungiyar Hezbollah ta tabbatar da wannan labari, a yayin da ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce mutane bakwai ne suka mutu a harin gaba ɗaya. Ma'aikatar tsaron Qatar ta ce wani makami mai linzami da Iran ta harba ya fada kan wani jirgin ruwan dakon mai na kamfanin man ƙasar da watan wanda kamfanin man ƙasar ta yi hayarsa a yau Laraba. A wata sanarwa, ma'aikatar ta ce wata makamai masu linzamin uku ne Iran suka harba mata, tana mai cewa an kakkabo biyu daga cikinsu a yayin da gudan ya fada kan tankar man. Firaminista Keir Starmer na Birtaniya ya nana cewa ƙasarsa ba za ta shiga yaƙin da haɗin gwiwan Amurka da Isra'ila ke yi da Iran ba, domin ba su da dalilin yin haka, hasali ma babu abin da ƙasarsu za ta amfana da shi dangane da yaƙin. Starmer ya bayyana haka ne yayin wani jawabi da ya gabatar ga 'yan ƙasarsa a jiya. Ga rahoton Nura Ado Suleiman.
Baya ga nanata matsayinsu kan yaƙin Amurka da Iran, Firaminista Keir Starmer ya sanar da shirin Birtaniya na karɓar bakuncin taron ƙasashe 35 domin tattaunawa kan yadda za a sake buɗe mashigin ruwan Hormuz da Iran ta datse.
And the UK has now brought together
Birtaniya ta samu nasarar haɗo kan ƙasashe 35 domin haɗa gwiwa wajen samar da tsaro ga jigilar jiragen ruwa a baki ɗayan yankin Gulf. Don haka nake sanar da ku cewa a cikin wannan mako sakataren harkokin waje zai karɓi bakuncin ƙasashen 35 domin ganawa irin ta ta farko.
Domin jin yadda ƙwararru kan sha'anin diflomasiyya ke kallon wannan yunkuri na Birtaniya, mun tuntuɓi Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa.
Ƙasar Birtaniya abin da take son ta yi nan, ta jagoranci ƙasa 35, abu ne wanda yake kan gaba, kuma in aka yi na san ƙasar Iran ba za ta hana su ba, saboda ƙasashe ne wanda ba su zama makiya ba akan wannan waɗan. Iran tana sane da haka, shi yasa za ta basu su ci gaba da yin na koda bayan yaƙin ne, koda cikin yaƙin nan ne ma.
Wannan yunkuri da Birtaniya ke yi na zuwa ne a yayin da masana ke gargaɗi kan yiwuwar kasancewar halin da ake ciki na fuskantar tsadar man fetur da kuma iskar gas waɗanda suka yi karanci muddin mashigin ruwan Hormuz ya ci gaba da kasancewa a datse.
Majiyoyi sun bayyana cewa Faransa da Italiya sun daƙile wasu ayyukan soji na haɗin gwiwar Amurka da Isra'ila a daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ya soki lamarin ko kuma ya soki lamirin ƙungiyar tsaro ta NATO, yana mai bayyana ta a matsayin mara taimako a yaƙin da aka kwashe wata guda ana yi a Iran, lamarin da ke nuna rarrabuwar kawuna a fili. Waɗannan matakai sun zo ne sakamakon tankiya tsakanin Amurka da mahimman abokan ƙawancen nata game da yaƙin.
'Yan daba masu ɗauke da makamai sun kai farmaki a yankin watan Artibonite da ƙasar Haiti a jiya Talata, kwanaki bayan da mutane 70 suka rasa rayukansu a Jean Denis biyo bayan wani hari makamancin sa, kamar yadda ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na cikin ƙasar suka bayyana. 'Yan sandan ƙasar sun ce sun ƙaddamar da samami a yankuna da dama na Artibonite tun jiya Talata. Sama da jami'ai miliyan 3 ne suka fara aikin ƙidayar jama'a a ƙasar mafi yawan al'umma a duniya, watan India. Aikin da za a shafe shekara guda ana yi da zumar sake fasalin tsarin jin daɗin jama'a da kuma wakilcin siyasa. An fara aikin ƙidayar ne a yau Laraba bayan da aka jinkirta shi sakamakon ɓullar cutar COVID-19 a shekarar 2019. Ma'aikatar kidayar za su fara shafe wata guda suna karɓar bayanai daga gidaje, kuma za su ɗauki bayanai a game da yanayin rayuwar jama'a a gidajensu. A yayin da gwamnatin jihar Filato ta rage dokar hana zirga-zirga da ta kafa ta sa'o'i 48 ya zuwa ƙarfe 7 na safiyar yau zuwa 3 na rana, sai kuma kwatsam wasu gungun matasa suka fara jefe-jefe da tare hanyoyi a sassa da dama da ke garin Jos, wanda ya janyo rasa rayukan wasu jama'a da kuma jigata wasu. Akan haka wakilin na Jos Muhammad Tasiu Zakari ya haɗa mana rahoto.
Dangane da haka, na ji ta bakin ɗaya daga cikin shugabannin matasa na anguwar Gada Biyu da ake ganin cewa rikicin ya soma.
Muka ce ma matasan nan duka su tashi hanya, kar ba wanda ya tare. Movement din, wayansu suna so su buɗe shago amma suna tsoro. Yanzu haka shaguna ba buɗe yake ba, wayansu sun zo na kofan gidansu, wayansu a kofan shagunan su. Kowa yana jira ya gani mene yake faruwa. Jami'an tsaro suna nan suna kan patrol. Yanzu abin da yake tafiya kenan yanzu haka a junction junction junction.
Wannan yanayi ya sanya 'yan kasuwar Terminus, wadda ita ce babbar kasuwa a garin Jos, suka rufe harkokin kasuwancinsu.
Sunana Mustapha Ibrahim Bako, chairman na Jos Main Market. Mun wayi gari yau da safe muna fitowa kasuwa kuma sai ga wasu yara sun zo, kuma mun san abin da ya kawo su bai wuce sata ba. Dalilin haka dukkan muka rufe guraren mu muka tafi gidaje. Mun ga jami'an tsaro kuma ko ta ina, muna ma gwamnati godiya.
Hakanan 'yan kasuwar sai da kayayyakin tumatir na Farar Gada sun koka da cewa.
Sunana Hamza, ina kasuwanci ne a Farar Gada a wajen 'yan kabeji. A taƙaice dai muna harkokinmu, dan anjima ne ji harbi. Ana harbi aka ji kenan. Wani ma akwai wanda ya shiga unguwar Jarawa suka harbe shi, ya ɗauko shi aka yi. Masu kuma mutane mutumin kuma Allah tana musu asiri.
A yanzu haka dai jama'a sun rurrufe wuraren kasuwancinsu suka koma gida a yayin da ake jira a ji sanarwa ta gaba da gwamnatin ta Plateau za ta bayar a kan wannan al'amari. Muhammad Tasu Zakar Jos, RFI Hausa.
A Najeriya yau majalisar wakilai ta amince da kasafin kuɗin shekarar 2026 wanda ya kai jimillar naira tiriliyan 68 da biliyan 30, wanda hakan ke nuna gagarumin ƙari na kusan naira tiriliyan 9 kan naira tiriliyan 58 da biliyan 18 da shugaba Bola Tinubu ya gabatar a taron haɗin gwiwa na majalisar dokoki ta ƙasar tun a watan Disamba. Papa Roma Leo na 14 ya naɗa babban bishop na majami'ar Katolika na Sokoto Hassan Kuka a wani babban matsayi a fadar Vatican. Wannan limamin cocin ɗan Najeriya zai aiki a matsayin mamba na majalisar ma'aikatar bunƙasa rayuwar ɗan adam, watan Dicastery for Integral Human Development. Wannan matsayi zai ba shi damar ba da gudunmuwa wajen tsara koyarwa da matsayar cocin Katolika kan muhimman batutuwan da suka shafi duniya kamar yanayi, haƙƙin ɗan adam, ƙaurar baƙi da kuma ci gaban ɗan adam. A inda wa'adin da shugaban Najeriya Bola Tinubu ya baiwa masu riƙe da mukamai a gwamnatinsa su yi marabus idan har suna son tsayawa takara a zaɓen shekarar 2027 ya ƙare. Ministoci uku cikin fiye da 40 da ake da su ne kaɗai suka yi murabus. Hauwa Haliru Gwangwazo ta haɗa mana rahoto a kai.
Dokar zaɓe ce dai ta buƙaci dukkan wasu masu riƙe da mukamin gwamnati a matakin tarayya da jihohi da suka haɗa da ministoci da kwamishinoni da masu ba da shawara da shugabannin hukumomi da ma'aikatu su ajiye mukaman su gabanin duk wani babban zaɓe a Najeriya idan har sun yanke shawarar tsayawa takara. Ya zuwa ƙarewar wa'adin da shugaba Tinubu ya bayar a jiya Talata, ministocin Najeriya uku da suka haɗa da na harkokin waje Yusuf Maitama Tuggar da na sufuri Sa'idu Alkali da kuma ƙaramin ministan ma'aikatar kula da ayyukan jin ƙai Yusuf Sununu ne kaɗai suka Suka yi murabus. Baya ga ministocin, wasu muƙarraban gwamnatin Tinubu sun sanar da murabus ɗinsu. Cikinsa akwai babban mai taimakawa shugaban Malam Nasir Ja'oji da ke neman kujerar ɗan majalisar Tarauni a jihar Kano, sai Abdulrazak Namdas da ke zama mamba a kwamitin gudanarwar hukumar kula da yankin Niger Delta da shi ma ya yi murabus. Akwai kuma Nasiru Yusuf Gawuna da ya ajiye muƙaminsa na shugabancin kwamitin gudanarwar bankin samar da muhalli na mortgage. Duk da cewa wa'adin murabus ɗin da shugaba Tinubu ya baiwa muƙarraban nasa ya kawo ƙarshe, amma rahotanni sun ce akwai jami'an gwamnati da dama da ke tattaunawa da masu ruwa da tsaki akan takarar da suke son tsayawa a zaɓen shekara ta 2027.
Sai Jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin ƙasar ta fitar da sabon tsarin biyan kuɗin harajin duwan ko kwastam domin bunƙasa harkokin cinikayya a ƙasar. A tsarin ya tanaji biyan kuɗaɗen haraji ta hanyar bankuna maimakon amfani da takardun kuɗi. Kanar Abubakar Hamani, darakta janar na hukumar kwastam, ya yi ƙarin bayani game da abin da sabon tsarin ya kunsa.
Zaka zo ka biya kuɗi da takardunka na duwan wanda aka baka da shaidar lambar da take gwada ka yi aiki na gidan duwan, an gaya ma nawa zaka biya. Sai ka zo gishen su ka biya kuɗin, kuma in ka biya kuɗi za su baka tikiti ƙarama wadda zaka komo gidan duwan a baka quittance ɗinka na shaida ka biya kuɗin duwan a banki. Shine zai baka dama ka je wajen magazin inda kaya suke su maka takardar nan da ake ce ma bon de sortie, wanda zai baka izinin hudda kaya. Banda gishe, 'yan kasuwa wanda suke da dama suna da kuɗinsu a banki, kamar kana da gishen ka ne kai naka na kanka a gidanka ko a ma'aikatarka, wanda zai sa ka daga an ma declaration ɗinka, an gaya ma nawa zaka biya, daga gidanka ko bironka zaka danna bisa wannan TPA, zai hudda kuɗin duwan kin kwantikinka. Sauƙi ne aka kawo don saboda ci gaba.
Kanar Abubakar Hamani, daraktan Duwan a Jamhuriyar Nijar. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Wasu jerin fashe-fashe da suka faru a wata ma'ajiyar makamai da yammacin jiya Talata a Bujumbura, cibiyar kasuwancin Burundi, sun yi sanadiyar mutuwar mutane da dama. Umar Sani ya haɗa mana rahoto a kai.
Lamarin ya auku ne a unguwar Musaga da ke nisan kilomita 4 daga tsakiyar birnin, lamarin da ya jefa fargaba da tsoro a zukatan jama'a. Wata majiya ta shaidawa kafar labaran RFI cewa fashewar farko ta auku da misalin ƙarfe 6 na yammacin jiya Talata, kafin daga bisani wasu ƙarin fashe-fashen su biyo baya. Rahotanni sun ce mazauna birnin sun shiga tashin hankali da rudani, yayin da wasu da dama suka nemi mafaka a motocinsu don tsira da rayukansu. Kakakin rundunar sojojin ƙasar, Janar Gaspard Baratuza, ya yi ƙoƙarin kwantar da hankulan jama'a bayan da jita-jita yunkurin juyin mulki ta yaɗu a kafofin sada zumunta. Wata majiyar da bata hukuma ba ta ce fashe-fashen sun faru ne a wasu rumbunan adana makamai da ke wani muhimmin sansanin soji da ke tsakiyar ƙasar. Ya zuwa yanzu gwamnatin Burundi bata ce uffan dangane da lamarin ba, amma wasu majiyoyi sun ce akwai yiwuwar gwamman mutane sun rasa rayukansu baya ga wasu ɗaruruwan da suka jakata.
To, da Umar Sani. Jami'an tsaron tekun Italiya sun gano gawarwakin bakin haure 18 waɗanda suka samu suka mutu sakamakon tsananin sanyi a cikin wani jirgin ruwa kusa da tsibirin Lampedusa, kamar yadda majiyoyi suka bayyana a yau Laraba. An kuma ceto mutum biyar da ransu, ciki har da ƙaramin yaro, waɗanda suke cikin mawuyacin hali bayan wannan sabon rashi da ya sake aukuwa a tekun. An garzaya da waɗanda suka jikkata zuwa asibiti a cikin tsibirin.